Barka da safiya masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye domin jin daɗin ku da kuma iyalanku. Sannan mukan yin tsokaci akan wani maudu'i da ya shafi ƙasa ko kuma al'umma baki ɗaya. Amma masu kallon mu, kafin nan ku dakace mu.
Kirin kirma da kirna kirna ba a taba musu cinikin gore su zama kanzan kanzan, tun da birna birnar kafaɗar birintu su suke jawo bari da baran barama da katankatana a tsarin mulki. Kuma hakan ita ta kan sa mai mulki yayi wa zuƙun kurmusu da dukiyar ƙasa, ko ya shaka titiyan kankan, ko mai da tsarin mulki kalmasurin doron kunkuru, ƙasa da yan ƙasa a dinga karatun kurma kurmami na gagara karantar karatun mulki. To kaga maganin kukan zuci da idon zuci, ido ba mudu bane amma ya san kima. Na san mai tambaya zai ce da da ido da na gani yayi kyakkyawan tsarin mulki yake. Malam, dan sanin kyakkyawan tsarin mulki, ajiye idan madubin dubarudu, kalli shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo. A nan ake fahimtar mahimmancin kallo na kallon kallo tsakanin mai mulki da wanda ake ganin sa a matsayin dan kallo. A cikin shirin Madafan Iko ake cirewa ido tsawuriya, a yi tsam a tsanake, a faɗi tsarin mulki tsamiyar tsada ta jika ta yi tsami a inda aka karkata tsarin mulki, kuma tsantseni da rashin tsanasi tasiri a lokacin da aka getta tsarin mulki. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo ya sake zubo zubin zunzurutun zubar jadawali. Ko malam, kai dai kalli shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo, ka zama kaman profesan sanin mulki da ya samu kambun kandiri daga jami'a. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo, ka sha kallo a kayan kallo don jin daɗin kallo, ko kuma ka ji mu a tashoshin rediyon mu na Vision Zamfara, Sakkwata, birnin Kebbi, Katsina, Kano, Kaduna, Gombe da birnin tarayya Abuja.
Barkamu da dama masu kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda kuke ganin Barka da Safiya a daidai wannan lokacin da muke gabatar muku da shi. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ɗauke da abubuwa daban-daban inda za mu kawo muku wato shirye-shirye na musamman na ƙayatarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa da kuma tattauna da za mu yi don wato faɗakar da ku da kuma waƙoƙi da za mu sa muku don nishaɗin ku da kuma faranta muku rayukanku. Barka da safiya.
Barka da safiya, Aisha.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Ya hutu?
Gashi nan ana ciki an dawo.
An ɗan sha an sha hutu na.
Kwarai da gaske. Yau take Litinin, wato an sha hutu an dawo ranar aiki.
Gaskiya. Haka yake, Aisha.
Dama sabuwar ranar aiki kuma sabon wato wata. Ka san komai daban yake fitowa.
Wata aka shigo ba haka ne. Kin san wani sabon tsare-tsare kenan.
Kwarai da gaske.
Kin ga Aisha, yau take 2 ga wata, akwai yanzu ma aka shiga cikin satin, sannan ayyukan da za a yi gabatar da shi zuwa ƙarshen wata duk daga yau za a fara.
Haka yake. Duk da dai mun samu rahoto na musamman inda Abuja aka yi kwana 5 ana sheƙa ruwa babu wato makawa, Ba ƙaƙƙauta daga safe har dare, kuma babu lokacin tsayuwa.
Ba ƙaƙƙautawa.
Wasu garuruwan ma haka wanda muka ji rahoton cewa su ma an afka musu ruwa babu tsayuwa da sauransu.
Haka ne.
Duk da cewa wato ana cikin wato Augusta, duk da dai an san watan Augusta lokaci ne na ruwa, ƙarshen watan. To kaga kuwa mun samu wadataccen ruwa inda wani jiƙon ruwan ya yi ɓarna kamar jihar Kano, Jigawa, Gombe da kuma Bauchi State da Sokoto da Kebbi, duk an samu ɓarnar ruwa.
Gaskiya.
Sai kuma garin Abuja inda aka samu a wani ɓangarori daban kamar irin su Nasarawa State da kuma shi karan kanshi Yanya, duk an samu wannan matsalolin ruwa. Amma alhamdulillah gari an sha iska, An ji daɗi kuma an sha ruwa.
An sha. Gaskiya ne.
Manoma sun samu damar yin noma sosai.
Gaskiya ne Aisha, musamman idan mun duba a shekaru da dama, a mafi yawancin in an shigo wannan wata na ƙarshe, watan August na ruwa, ruwan bai kaiwa irin kamar yadda muka gani a wannan bana.
Kwarai da gaske. Amma duk da haka akwai wasu jihohi da su basu samu wannan wadatattun ruwan ba kamar jihar Katsina.
Ruwan ba.
Jihar Plateau wanda har suka yi addu'a suna roƙon Allah samun wadataccen ruwa da ma wasu jihohi da suka yi addu'o'i akan ruwa.
Na samun ruwa.
Amma mu kuma gashi a nan mun samu wadataccen ruwa kuma ba a yi addu'an ba, har muna cewa mu da ma su ne aka ɗan ba su, su ma su ɗan taɓa su ji.
Kuma ba a yi addu'an ba.
Ka san ko ina ana son a samu somin taɓa kaɗan.
Gaskiya ne.
Wanda a jihohin za ka gani jihar Plateau manyan malamai da suka tsaya suka roƙi Allah a ba su ruwa ba don komai ba saboda noma da za su yi da ma sauran makamancin haka. Amma bari mu gaya ma masu kallo irin ayarin abubuwan da muke ɗauke da shi kafin mu shiga cikin wato shirin.
Haka ne Aisha. Na'am.
Za mu fara buɗe shirin da taɓa ka lashe a cikin shirin Cinnaka Baka San Na Gida Ba.
Wanda shahararrun 'yan jaridu suke zuwa nan tashar Farin Wata su baje mana koli akan al'amuran da ya shafi siyasa, tsaro, mulki da gaba ɗaya.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku taskar VOA.
Wanda muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Ina muka bar wasan dambe?
Wanda muke kawo muku daga nan tashar Farin Wata Shakallo.
Mu je mu ɗauko muku duniyar al'ajabi.
Wanda Balkisu Labaran ke zuwa lungu da saƙo domin kawo mana abubuwan ban al'ajabi, ban tausayi da ma ban mamaki.
Mu ɗauko muku kaɗan daga cikin sana'a sa'a.
Wanda Shehu Muhammad ke zuwa lungu da saƙo shi ma domin kawo mana harkokin sana'o'i da yadda sana'a ke gudana a ƙasa baki ɗaya.
Duka iya ayarin abubuwan da za mu kawo muku a yau take ranar Litinin, da wa'innan za mu fara kuma da su za mu ƙarƙare shirin namu wato na Barka da Safiya. Salisu, na ga cewa yana da kyau mu ɗan taɓa abu ɗaya biyu kaɗan kafin mu shiga cikin wato shirye-shiryenmu, wato mu ɗan kawo wasu abubuwa na maudu'i.
Na'am.
Batu ne na yadda mata suke ɗaukan saki a matsayin ba komai ba ne, kuma yadda saki take zuwa a ƙaramin abu kuma a ɗauke shi da mahimmanci, kuma da yadda wasu suke ganin sakin ba komai ba ne. Na farko, da zaran ko a wasa ka ɗauki wato biro da fefa ko kuma ka ce ma matarka ka sake ta, sakin nan ya zama kalmamamme kuma halattaccen saki ne wanda sakin ta fahimta ko da ma a cikin wasa ka ambace shi.
Saki ya tabbata.
Amma wasu mazan da yawa sau tari za ka gani in an yi za a ce maka ai wasa ne, bai zama gaske ba. Wanda wasu in suka je wajen malamai sai su ce musu tun da dai bai shiga har cikin ranka ba, za ku iya zama ga batun auren ku. Mata da maza da yawa suna shiga irin wannan yanayi inda za ka ga wasu ma sun fita daga halaccin aure, ana zaman haramun tsakanin mata da miji ba don komai ba, don wani abu da ka furta da saki da sauransu. Alamomi na saki an faɗe su kala-kala, daban-daban kuma da ɓangarori daban. Na farko, faɗa ma matarka sunan mahaifiyarka ko kana tunanin kamar mahaifiyarka ce, wannan babu aure tsakanin kai da matarka. Ambata saki ko a cikin wasa ne ko a rubuce shi ma saki ne. Rubuta saki ka ajiye ko da baka miƙa mata ba, matar ta ɗauka ta karanta, saki ya halatta a gare ka.
Ya tabbata.
So irin wa'innan abubuwa ko kuma fase wannan abu yana wargitsa gida gabaki ɗaya, inda matan yanzu da yawa zaka ji cewa mazajensu sun sake su ba ɗaya ba, biyu, uku, har ma izuwa 10, 30, fiye ma da haka. Amma za ka ga cewa ai auren duk suna ganin cewa sakin bai yi ba saboda cewa akwai sakin da lallai bai cika saki ba. Da zaran kana sakinta, ya kamata matar da kake saki ta riƙe iya sakin da ka mata. In ya kai saki ukun nan, ta tabbatar cewa babu aure a tsakaninka, kuma kamata ya yi ma ta kwashe inata inata ta san inda dare ya mata, ba ku zauna ku yi zaman haramun ba. Amma mata da yawa aka yi ɗaya, biyu, uku, za ka cewa mijin zai zauna da su, ki ce saki biyu, ko kuma ai ni ban ma san lokacin da na miki wa'innan sauran sakin ba. So kin ga tunda ban sani ba, wannan sakin bai yiwu ba, dole ki ci gaba da zama da ni tunda akwai sauran saki. Duk shi yasa ake cewa duk abin da za ka yi ka iya riƙewa kuma ka yi shi a rubuce. In ba haka ba, muna nan da yawa wato mata da maza inda ake zaman da bai dace ba ko kuma ana ɓata auratayya sosai da kuma zuri'a sosai akan irin wa'innan abubuwa kaɗan kaɗan ɗin nan da ke faruwa.
Ƙwarai kuwa. Haka ne Aisha, a musamman kaman yadda kalmarki ta ƙarshe na cewa wannan abun yana lalata zamantakewa, musamman ma mu duba illolinsa shine a ƙarshe, ba ma farkon bayanin ba, ƙarshen bayanin idan an sami ire-iren wannan Aisha, za ka ga kuma an ci gaba da hayayyafa. Hayayyafan nan da za a yi fa, kar mu manta cewa duk wannan zuri'a da za mu samu haramtacciya ce, duk kaman 'ya'ya ne na zina, kamar yadda ya tabbata kenan. Misali shine mafi yawanci Aisha yanzu ba a ɗauki da wasa, ana sakin aure da wasa. Za ka ga wani ya ce a to.
To ai idan kika, wallahi in kika yi kaza sai na sake ki.
Ko kuma in kika tsallaka waje kaɗan a saki ta tabbata a tattare ki.
Na bakin aurenki, bakin aurenki, ko in kika fita, kuma a fita wasu ma sun san cewa sun furta, eh, ɓacin rai ya sa na sake ki saki ɗaya, na sake ki saki biyu, na sake ki saki uku. Kuma ƙarshe ganin suke ai tun da babu wani wanda ya ji, tsakaninsu ne kawai, sai kuma su zo su rufa su ci gaba da zama. Wannan ba san da cewa wannan duk abin da za su yi ba suna zaman zina ne, sannan kuma duk abubuwan, duk yaran da za su haifa babu wanda zai ci gadon su, kamar 'ya'ya ne suka haife su ta hanyar banza. So don haka tun a wurin zamantakewan muke samun wannan matsalar, Aisha, shine mutane ba su ɗauki saki da mahimmanci ba.
Da muhimmanci ba.
Za ki ga namiji yana ma matarsa barazana da saki. Duk abubuwan da za ta yi, ko da misali ana so, ko da misali matarka ta yi ma abin da ka ji kamar ka sake ta, to ka riƙe shi a zuciyarka har lokacin da ka tabbatar da cewa kai ka yanke hukuncin sakin nan har ka furta shi. Amma mutum bai yanke ba, zai ce idan mace ta yi kaza to sai ya sake ta, ko kuma in kika dai kai kaza to ki tabbatar da kin bar gidan nan, ki tabbatar da na sake ki.
Ko kuma saki ya tabbata.
Eh, to sai ki ga kuma ta zo ta yi a daidai lokacin da ta yi, sai ya gane cewa kuma ai wannan abin to ai ba zai sake ta ba. Alhalin ya manta da cewa tun da ya furta cewa in ta abin nan kuma ta yi, ta saku. Sannan su kuma mata ɓangaren su suma akwai abubuwan da suke yi na maza, wata za ga ta shaƙura wuyan mijinta, ka sake ni, in baka sake ni ba baka haifu ba, kai ba ɗa ba ne, kai ba kuma shi abin da zai baki mamaki, abin da zai baki takaici, yana cewa to shikenan na sake ki, sai ta fashe da kuka.
Mijinta. Kai ba ɗan halak ba. Sai ta sa kuka.
To kin ga wannan wani abu ne wanda mun ɗauki musamman a ƙasan Hausa, a arewacin ƙasa, mun ɗauki saki abu ne kamar mu ɗebi ruwa mu sha, wanda kuma bai kamata ba. Aure yana da sharuɗa, kamar yadda muke bin wajen sharuɗan ɗaura aure, to ya kamata saki ma, ko da matarka ta yi maka abin da ya kamata a ce ka sake ta, ko kuma ta yi maka abin da ya kamata ka furta mata kalmar saki, to ka bi wannan sharuɗan. Yana da kyau idan za ka saki mace ma, ka zo da waliyanta ko wakilai ko wakili wanda suka yi sani, saboda ai ba kai ka je ka karɓo auren da kanka ba. Ya kamata ka sharaɗa musu cewa ga abubuwan da matarka ta yi, gashi gashi gashi, don haka kai za ka sake ta.
Wato in akwai wani sulhu ya kamata a sulhunta.
In akwai wani sulhu za a yi a wannan lokacin. Sannan kuma idan har ya dace ka sake ta, ta saku. To amma kamar maganan ki Aisha, akwai abubuwan da babu aure, aure ma ya haramta. Kaman kun saki kawunan ku ne, kamar yadda ka ambatu ɗaya, in kana kallanta kamar matsayin uwa, kana ganin kamar tana kamanceceniya da mahaifiyarka a wasu abubuwa da wasu abubuwa.
Matsayin uwa. Ai ko da ma maza a mistake ɗin da suke tun daga wajen fara nema za ka san cewa da zaran ka fana furta mata mamana ko kuma tana maka ko kuma ta maka abu na burgewa na cewa mahaifiyata, to ka tabbatar aure ma ba zai ya haramta tsakanin kai da ita, saboda kana mata kallon mahaifiya.
Mm, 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 mm. Mahaifiya. Mm,
So wannan babu tabbacin ma aure har a zo ga wasu abubuwa.
mm, mm,
Mazan mu sau tari za ka ga cewa wasu suna cewa ai sunan mahaifiyata gare ki, ba zan iya furtawa ba.
mm, mm,
Da ka kira ta da su, ai gwanda ka kira ta da sunan mahaifiyar taka, ba don komai ba saboda kar ka haramta ta, kar ka ma haramta kanka da ita, saboda da zaran ka haramta lallai ka tabbatar babu aure tsakaninsu.
mm, mm. Ƙwarai ku, saboda ka bambanta, ka bambanta ma. Mm, mm. Ƙwarai kuwa.
Akwai kuma wasu mata da yawa za su gani cewa mazan za su ce musu an sake su saki uku, amma za su ce to ai saki uku, tunda saki uku zan yi aure na dawo na ci gaba da zama.
Mm, mm, mm. Auren kashin wuta.
Sai ka ga an haɗa baki da wasu ‘yan uwa a je a aure ki, ko kuma ki biya wani ya aure ki ba don komai ba don ya sake ki, ki dawo ki ci gaba da auren shi.
Mm, mm, mm,
Duk irin waɗannan alamomi ne da bai dace ba wanda yake haramta zamantakewa gabaki ɗaya na auratayya gaba ɗaya.
mm. Haka ne.
Ai idan za ka yi wannan, duk da dai an san cewa aure aure ne, bai kamata a ce ko mijin ya san ma za ki je ki yi wannan auren da za ki zo ki kashe, shi ne ake cewa
Mm, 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 mm. Auren kashin wuta. Eh to ai Aisha, a tsarinsa shine malamai sun yi magana akan hakan cewa idan har ɗaya daga cikinku ba su sani ba, misali mata da miji ne aka samu wannan kuskure na aure, saki uku ya tabbata, to ko ke baki sani ba ko shi mijinki bai sani ba, mijinki misali in ya haɗa baki da wani ya ce gashi gashi ka je ka auri matata, in kun bayan an yi aure ka sake ta, in ita bata sani ba ta je wannan abin ya faru, malamai suna ba da wasu hujjoji na cewa ai ba ku haɗa baki ba, Da kamar cewa ba ku cutar da shi wancan ba.
auren kashe wuta. Ba ki sani ba ko shi bai sani ba.
Amma in ya zamanto ni da ke da mijinki ku yi shawaran cewa to ki je ki aure ki kashin wuta, to wannan ya haramta. To amma duka dai abin da aka fi so shine bai ma kamata ku kai ga wannan sakin ba. Kuma Aisha, abin da mutane ba su gane ba, Allah na jarabtan duk wanda ya saki matarsa saki uku. Za ka ga shi yasa ake so in ma za ka yi sakin kar ka wuce ɗaya. In ma ya kama ya zama dole ka yi sakin, Aisha, kar ka wuce ɗaya. Amma in ya kai ɗaya, biyu, uku, to kusan a mu namu za mu ce haramta, saboda kana iya fama da wannan jarabta.
Haka yake.
Sai dai mu ce Allah ya kyauta, Aisha.
Amin summa amin. Ina fata masu kallon mu za su ɗauki darasi akan wannan abin da muka tattauna. Bai kamata a ce ana furta maganar saki duk a lokacin da aka ga dama ba, ko kuma ka ce wa matarka idan kai kaza na sake ki da ma sauran makamancin haka. A yi hattara, batun aure yana da muhimmanci.
Haka ne Aisha, muna fatan Allah ya sa a gyara ire-iren wa'annan kuskure da ake ta fama da su a zamantakewa na aure. Masu kallo, muna fatan kuma kun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi a daidai wannan lokaci.
Za mu rufe shirin Barka da Safiya, sai kuma gobe in Allah ya yi za mu kawo muku wato sababbin shirye-shiryen da muke ɗauke da shi, kamar su tattauna da fashin baƙi, lafiyar mu da ma wasu sauran shirye-shirye da za su biyo baya.
Na'am.
Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayoyinku na salula inda za ku aje manhajan Farin Wata, ko ku je www.farinwata.ng, ko kuma ku je Canal Plus ku kalle mu, ko ku je StarTimes channel 178/470. Za ku iya kallon mu a YouTube channel ɗinmu inda za ku ga jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da shi in kuka je wato @farinwatatv.ng, ko kuma ku kalle mu a yadda na faɗa muku www.farinwata.ng kai tsaye. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Shu'aibu Sani da ya ɗauki shirin, ni Aisha Salisu Muhammad da na shirya na gabatar tare da abokin aiki muke ce muku barka da safiya.
Salisu Ibrahim Gadas. Barka da safiya.